Ga doguwar tafiya, ga kuma ƙarancin guzuri. Kamar yadda Imam Ali alayhi salam yakan ce, ahil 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 min duli safari wa qillati zadi. Wannan maudu'i da aka bani, alal haƙiƙa maudu'i ne da yake buƙatar faffaɗan lokaci, wanda za a taɓo ɓangarori daban-daban daban, wanda kuma aƙalla shi ma wanda zai gabatar da maudu'in to kamata ya a samu wani wato kenan makusaci wanda ya san malam hafizahullah. To ala ta hal sai aka jajo wani aka ce shi ne zai zo ya yi, wanda kila ma bai san malam ɗin ba. To ala ta hal, daidai gwargwadon abin da muka fahimta kuma muke gani a aikace kuma a dunkule, idan mutum ya duba gwagwarmayar wannan bawan Allah Maulan Musaid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, to babu shakka zai ga ta yi muɗabaka kwabo da kwabo da da'awar annabawa alaihi salatu wassalam. Mutum ya koma Alƙur'ani ya karanta ƙissoshi daban-daban daban na annabawan da suka gabata. Manya daga cikinsu, ya karanta ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam, ya karanta ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, ya karanta ƙissar Annabi Isa, ya karanta ƙissar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karanta ƙissar Annabi Adam. Idan ka karanto da akwai annaba da suka yi da'awa suka ci karo da matsaloli da kuma zaluncin azzalimai, babu shakka idan ka karanta ƙissoshinsu to za ka samu ƙissoshin nan suna daidaituwa da kiran wannan bawan Allah Maulanmu Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Domin a can baya-baya, farko-farko can irin wajajen shekaru 35 da suka gabata, akwai waɗansu bayanai ta wurin waɗannan bayanan muka ji, mu ma muka fahimci kira. To a cikin irin bayanan nasa yakan ce wannan kalma ta bara'a a kanta dukkanin annabawa suka yi gwagwarmaya, a kanta kuma dukkanin waliyan Allah suka yi gwagwarmaya. So da haka kaga ita ma gwagwarmayar malam ba za ta samu saɓani da wannan kalma ta bara'a da gwagwarmayar annabawa ba. Sannan kuma a lokaci guda a gurguje, Allah subhanahu wata'ala ya yi wa malam baiwa la tu'addu wa la tuhsa, wanda idan mutum ya bibiyi abubuwan to babu shakka zai sha mamakin gaske. Ya ma tambayi kansa ya ce, to wai ya akai akai haka ne? To sai mu ce wani al'amari ne wanda ya faru daga Allah madaukakin sarki. Alal misali, mun sha faɗa, mun sha maimaitawa cewa idan mutum ya koma Alƙur'ani ya ƙirga surorin Alƙur'ani, wato kenan idan ya ɗauko harufan da suka rubuta Ibrahim El-Zakzaky, harufan idan ya ƙirga su zai ga harufa 14 ne. Harufa 14 ne. Idan ya ɗauko Alƙur'ani, idan ya ɗauko daga Fatiha, zai ga sura ta 14 suratu Ibrahima ce. Idan ya ɗauko suratu Ibrahima ya ƙirga aya 14 a ciki, to zai ga ayar tana magana ne akan bara'a da wula'a.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Haka zalika kuma waliyin Allah ne wanda sauran waliyai da suka gabata da wanda suke tare da shi, to babu shakka sun sallama masa sallamawa 100%. Akwai wani bawan Allah, waliyin Allah, a ko Amina ne da aka yan uwa suka je suka kai masa ziyara, sai suka ce ai malam yana gaishe shi. Sai ya ce, to wali na Zaria har ya bayyana ne? Suka ce ya bayyana. Ice ikon Allah, wali na Zaria ya san da ni? Suka ce ya ce a gaishe ka, sai fashe da kuka. Haka zalika mu ma mun taɓa zuwa wurin wani alarama a cikin wani lungu, can cikin lungun wani ƙauye ne, muka gaishe shi. Shi alaraman nan bai taɓa ganin malam ba tun da yake.
Amma duk sanda ka je gabansa ka ce masa ni almajirin Malam Ibrahim Zakzaki ne, sai ya fashe da kuka. Kana gaya, kana ambaton sunan malam kawai sai ya fashe da kuka. Yace ina malam, ita magana, ita magana a kansa. To saboda haka akwai irin waɗannan alamomin. Haka zalika kuma dangane da gwagwarmayar Maulan Musayyid Zakzaki hafizahullah tun da aka soma ta, ko da yake ba za mu ce tun da aka soma ta ba, tun da mu ma mun samu ana yi ne shekaru da ɗan dama, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana haske, ya haskaka mu da wannan da'awa, muka ganta muka fahimta. Amma aƙalla daga soma wancan, wato daga soma hawan mu wannan tafiya, to babu shakka an kai shekara wajen aƙalla 37 misali. Saboda haka muka ji muka gani, kuma a lokacin ma ana yin waɗansu al'amura, waɗansu ayyuka wanda duk ba sai na zano su ba, wanda ‘yan uwa suke yi a aikace, misali irin su hular bara'a, irin su rawani. Da in ka je taron ‘yan uwa, duk cikar taron sai kowa, sai kaga kowa da rawani, kowa sai ya ɗaura rawani, da yara da manya. Wani ma idan bai je da rawani ba sai ai ta yi da hi a cikin ‘yan uwa, cewa ne ai wane ya narke baya zuwa da rawani, ko ba a lura ba. Saboda haka aka yi hular bara, aka yi kaza, aka yi abubuwa irin waɗannan masu ban mamaki, masu ban dariya. Ko ni ma na san sanda muka je muka fara ganin malam, to da rawani a kaina. Wani tun jime mai ƙila ma in ka gwaɗan tahi da rawanin malam, to in ba sa aka yi ba ma nawa ya fi na malam ƙatoto. Muka je muka gaisa da malam, malam yana kallon mu, yana karantar da mu wannan addini. A daidai lokacin har ma malam ya ɗanyi waɗansu bayanai, yake cewa rawani addini ne. Ya ce rawani addini ne, kuma idan ka sa shi dole ka siffantu da maganarka da aikinka a ga addini. Saboda haka to tun daga nan sai na fara kiyayar shi wannan rawanin. Saboda mene? Saboda kaga sai ka yi wani muƙaddima tukuna kafin ka sau ka ɗaura shi. To haka irin waɗannan ayyuka ɗin misali. So da haka a cikin hususiyat wanda Allah ta'ala ya yi wa malam baiwa da da'awarsa da kuma gwagwarmayarsa, shine cewa tun farko gwagwarmayar Maulan Hafizahullah ta bambanta da sauran kiraye-kiraye, ta bambanta da sauran da'awoyi, kamar yadda da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta bambanta da da'awar sauran annabawa. Za ka samu cewa kowane annabi idan ya zo ya da'awarsa, za ka ga imma dai ya yi kira ne a ƙasarsa da yake zaune, imma kuma ya yi kira ne a garinsa da yake zaune. Kamar yadda Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya yi a garinsu, haka zalika sauran annabawa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya umarce shi da cewa ya ayyuhal nasu inni rasulillahi ilaikum jami'an. To tun daga wannan wato kira sai ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da awarsa ta shamile dukkanin duniya baki ɗaya, tun daga ranar da Allah ya aiko shi har zuwa ranar hurin ƙaho, da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce. To haka zalika kuma da'awar Maulan Musaid Hafizullah yake cewa muna kira ne ga dukkanin mutane da su zo mu yi bara'a, domin wannan bara'an ne kaɗai zai fushe ka gobe kiyama. Saboda haka wajibi ne idan baka yi bara'ar a nan ba, to za ka yi bara'ar a inda bara'ar ba ta da amfani. Malam Hafizahullah ya karanto wannan ayar da take cewa iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minha kadhalika Allahu yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim wa ma hum bikharijina minan nar. Saboda haka wannan aya tana nan. To ala ayyata hal, wato kenan sannan kuma a lokaci guda Allah subhanahu wataala ya keɓanci malam da abubuwa iri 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 iri, wanda inda za ka tashi ‘yan uwa duk cikarsu kowanne ka ba shi abin magana, to za ka ji akwai hanya, akwai abin da ya gani, akwai abin da ya ji, akwai dalilinsa da ya fahimci wannan kira.
Wani zaka ga ya ga manzon Allah a sarari ne, wani ya shekara ina roƙon Allah ya ga manzon Allah sai ya ga malam a cikin mafarkin. Wani kuma hakanan hakanan hakanan, zaga dalilai ne iri daban-daban daban-daban. So da haka Allah ya masa wannan baiwa. A lokaci guda kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa dogon haƙuri. Wannan haƙuri tun da muke a da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗansu abubuwa sai dai ka karanta a hadisi, irin abubuwan nan da Imamu Sadiq alaihi salam yake faɗa a cikin hadisinsa, yake cewa wa kanu yu'rafuna wa la yu'rafuna illa bit tawari'i wat takashshi wa kasaratu zikrillahi wa kasaratu salati wa kasaratu saumi wat taqwa wa kaza wa kaza wa kaza, ya kawo su. To zaka samu shi Maulan Hafizahullah duk cikar waɗannan sharuɗa Malam Hafizahullah ya riga ya cika su. Imamu Sadi ya ce ba a san 'yan shi'ar mu ba sai da yawan tawari'u, da yawan zikiri, da tsoron Allah, da faɗar gaskiya, da yawan saumi azumi, da sauransu da sauransu da sauransu. So da haka wanda ya zauna da malam kusa da kusa to ya san wannan zance sarai. Sannan kuma malam Hafizahullah yakan ce mana lokacin da muka kai ziyara, yakan ce shahidanmu, ya ce duk shahidanmu kowanne ɗayansu nakan ɗauko shi na yi masa kukansa na musamman, wato nakan ware rana na yi masa kukansa. Ka duba ka ga wannan irin magana. To ala ya ta hal, gashi ana nuna min lokaci, ni kuma ina shimfiɗar bayani zan shiga ciki, to ban san yadda za a yi ba. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan, a gurguje, Malam Hafizahullah kuma yana da kususiya nasa na ƙashin kansa wanda ban taɓa ganin su a tattare da wani malami ba tun da nake. Alal misali, idan kana zaune da malam, iya tsawon zaman ku da malam, ko za a kai yaushe, to ba za ka ga malam yana gyangyaɗi ba. Haka zalika ba za ka taɓa ganin malam yana hamma ba. Haka zalika ba za ka taɓa ganin malam yana kaki itofar ba. Haka zalika ba za ka taɓa ganin malam ƙuda ina binsa ba. Haka zalika ba za ka taɓa ganin malam ko ka ji malam ya ce na gaji ba. Kuma ba ka taɓa ji malam ya ce ban sani ba. Kaga wannan kalma ce wanda aka ce su a immata ahlul baiti alaihimu salam, kalmar ban sani ba ba ta gilmawa ta gabansu. To insha Allah.
Labbaika wakilin manzo. Labbaika magajin Fodiyo. Muhammad wa ali Muhammad.
To ala ayati hal, da ike lokaci yayi, babban abin da malam yake karantar da mu kullum shine cewa mafi girman abin da za ka yi ka taimake mu da shi shine ka gyara kanka. Kuma gyaran kai kaga ba rana ɗaya bane ake cewa gyaran tau. Mutum zai ta ƙoƙari ne abin da ya shafi salloli, azumomi, da faɗin gaskiya da tsayawa a kanta da sauransu da sauransu. Duk inda ka ga za ka samu tuntuɓe, to ka kiyayi wannan wurin. Saboda haka wannan shine abin da Malam Hafizahullah yake karantar da mu kullum, yake tarbiyantar da mu a kansa. To Allah subhanahu wataala ya tausaya mana, ya ci gaba da bar mu da maulanmu, jagoranmu, abin ƙaunarmu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sallu alaihi wa sallimu taslima.